To Allah sai ya kawo labari Bil'amu ɗan Ba'ura, Allah ya bada labarin shi. Amana ne Annabi Musa ya bashi. Ya ce, to kai kana daga cikin manyan almajirai na, kuma na yadda da kai. Mai sunan shi?
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا.
Allah ya ce karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu, wato miracle, mun bashi wato abubuwan ban mamaki na ayoyi. Malamai suka ce ismul adha ya sani.
فانسلخ منها.
Sai ya fita, wato kamar yadda maciji yake fita a cikin rigarsa, yake fita a bayansa rigan nan, to haka shi ma ya fita a cikin ilimin din.
فأتبعه الشيطان.
Madadin ya bi shaidan, wato sai shaidanu suna bin sa.
فكان من الغاوين.
Sai ya zama daga cikin mutane halakakku wanda Allah ya halakar da su, karkatattu kenan.
ولو شئنا لرفعناه بها.
Allah ya ce da mun so da mun ɗaukaka shi da shi.
ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Amma wannan iliminsa wato sai ya bi a cikin bayan ƙasa, wato sai ya zama, wato sai yana bi, wato sai ya zama yana bin abin da yake bi na son zuciyarsa. Ga abin da ya bi na son zuciyarsa, bari in yi bayani an rama. Annabi Musa ya ce masa, je ka da yawuna da izini na, ni annabin Allah, ina magana da Allah. Yanzu nauyi ya yawa, ina cikin Misra, amma Madayanan nan ka tashi ka je Madayana, akwai surakane na a wurin. Idan ka je ka gaida surakane na, ka sauka a gidansu, ka gaya musu kuma su maka iso da sarkin garin, ka gaya musu cewa na ganka very intelligent, very sharp, you are well educated, na ganka kana da basira sosai kuma ka iya magana. Don haka ka je da yawuna, ni Annabi Musa, da izini na, na yarje maka, je ka yi ma mutane wa'azi. Garin iyalai na ne, garin matana ne, kuma akwai dangoganta a wurin. Ina so yadda na shiga rahama su ma su samu rahama, abinda na fahimta na gaskiya su ma su fahimci gaskiya. Wannan almajirin, ku ji Qur'ani ya bada labarin shi, ya ce je ka garin. Wallahi yana zuwa garin Madayanan nan, ya sauka a gidan surkin, ya ce ya gaisa, ya ce to Annabi Musa, kun san ba leta ba mana ba waya. Ya ce masa to Annabi Musa ne ya aike ni, me ka zo da shi? Ya ce to na zo da tauhidi. Annabi Musa ya zama annabi, lokacin da ya bar gidanka yana komawa, amma ko da kun sani to nauyi ya mishi yawa, amma yanzu ya aike ni in zo in gaya muku cewa a bani izini sarki, zan yi wa'azi ma jama'a. Gashi ya iya wa'azi mai kama hankalin mutane. Akwai mutumin da na gaya muku ya yi riddan nan, ya zo wajen makaranta na ya yi wa'azi, bai wuce sati 2 ba ya yi wa'azi, har ɗalibai kuka suke yi, ya iya wa'azi. Amma wallahi da sati bai wuce sati 2 ba muka je ya yi ridda. Ga wanda ya ja mishi baki ma. Ku saurara ku ji bayani. Saboda haka sai Bil'amu ɗan Ba'ura, a ƙarasa labarin ko a bar shi? A mu yi ƙuri'a. Wanda suke so a yi labarin Bil'amu ɗan Ba'uran, a ƙarasa labarin cin amanan da ya yi, a ɗaga hannu. A ba ku da yawa, gari mu bare. To wanda ba sa so, wanda suke so a ci gaba da karatun wannan wajen da muka fara na isan Annabi Shu'aibu kuma, ai duk za mu yi shi, amma wanda Bil'amu ɗan Ba'ura, wanda suka fi yawa masu madubin ido? Eh? To cin amanan da ya yi, bari ku ji. Saboda haka sai ya shigo Madayana. Yana shigowa Madayana sai ya gaishe da surkin Annabi Musa. Ya ce to ga aiken da Annabi Musa ya mini, amma ka haɗa ni da sarki mai gidan domin in je in gaya masa. Sai ya tashi, sai sarki ya ce, sai shi wannan gidan surkin Annabi Musa mutumin kirki ne. Sai ce kuma gaskiya ne, bari in ɗauke ka mu je gidan. Sai ya ɗauke ta. Da ya ɗauke sa sai suka je. Suna zuwa suka faɗi wajen sarki, irin suka mishi gaisuwa irin tasu. Sarki, wane wannan ɗan wato surkina ne ya aiko shi. Ya ce to sarki, wannan almajirin Annabi Musa ne, babban almajirin Annabi Musa ne. Sai ya ce to sarki, wannan almajirin Annabi Musa ne, amma abin da muke so ya zo ne za ka ji magana a bakinsa. Sai ya ce ma sarki, sarki, na zo ne, bai yiwuwa ƙasanka ne in shiga in yi wa'azi ba daidai ba ne, dole sai da izininka, ka bani izini dama in yi wa'azi. Ya ce to an baka. Ai da ya zo, da ya fito, da ya tara mutane, aka tara mishi da izinin sarki, wallahi da ya zuba wa'azi, zo ka ga dandazon mutanen da ake bin shi.
Da kyar ake ganin shi.